Nafisa Abdullahi da Soja Boy ba musulmai ba ne, in ji Sheikh Bin Qasim Hotoro. An kama mai garkuwa da mutane a Kano. To fa, fitaccen malamin Izala Sheikh Bin Qasim Hotoro ya lissafo wasu mutane da ya ce kawai suna amsa sunan Musulunci ne, amma gaba ɗayansu ba musulmai ba ne. Daga cikin mutanen kuma akwai Y America, akwai Soja Boy, akwai kuma jarumar Kannywood Nafisa Abdullahi. Tabbas wannan ba ƙaramar magana ba ce, sannan kuma magana ce mai hatsarin gaske, domin duk musulmin duniya ya sani cewa idan ka kalli wani musulmi ka kuma kira shi da kafiri, to idan ka faɗa daidai mutumin da kake magana a kansa kafirin ne, to ka tsira ka kuma kuɓuta. Amma idan aka yi rashin sa'a mutumin da ka cewa kafiri kuma ba kafirin ba ne, kawai lanƙaya masa kalmar ka yi, to kalmar nan fa da ka faɗa ta kafiri ba za ta tsaya a gurinsa ba, za ta yo kwana ne ta zagayo ta dawo kanka. Hakan na nufin ka fitar da kanka daga addinin Musulunci ba tare da ka sani ba. To amma duk wannan bayanin da sharaɗi da ƙa'idoji gaba ɗayansu Sheikh Bin Qasim Hotoro ba wanda bai sani ba, gaba ɗaya ya san su, musamman a matsayinsa na malamin addini. Don haka yana sane sarai da wannan sharaɗi 100%. Amma duk da hakan ya kira Soja Boy kafiri, ya kira Nafisa Abdullahi kafara, ya kira Waya America ƙasun gurman kafiri. Mutane da yawa sun yi mamakin waɗannan kalamai daga bakin Sheikh Bin Qasim Hotoro, saboda kowa ya san dai Usman Soja Boy musulmi ne, sunansa ma Usman. Sannan ita ma jarumar masana'antar Kannywood Nafisa Abdullahi kowa a musulma ya santa, ba a ji wani labari daga gare ta cewa ta fita daga addinin Musulunci ba. Haka shi ma Waya America duk taɓargazar da yake yi a TikTok, kowa dai yana kallonsa a matsayin musulmi, kuma har yanzu bai ce ya fita daga musuluncin ba. To amma kamar yadda aka sani, shi addinin Musulunci ba dole ne sai mutum ya faɗa cewa ya fita sannan ya fita ba. Ayyukan mutum ma suna iya fitar da shi daga musuluncin. Don haka shi Sheikh Bin Qasim Hotoro watakila da ayyukan waɗannan mutanen ya dogara har ya tabbatar da cewa sun fita daga addinin Musulunci. Amma dai bari mu ji hujjojinsa akan wannan babbar maganar da ya yi.
Wanda zan iya rantse har a gaban Allah mutanen nan sun yi ridda, amma suna alakanta kansu da ɗaya ne kawai, ba zan iya tuna sunansa ba. Amma zan iya rantse maka da Allah alamu na nuna tuni sun bar musulunci. Kaga na farko akwai Soja Boy. Soja Boy duk maganganun da yake alama ne na mutumin da ma bai yadda akwai Allah ba. Saboda idan ka ga maganganun shi yana kama da na ɗan jahannama. Dan jahannama ai ka shi ne mutum na farko da ya fara bayyana a TikTok ya ce ba Allah da Hausa a duk arewacin Najeriya. Yanzu mun daina jin duriyarsa. Idan da zaka koma ka dinga sauraron maganganun dan jahannama, za ka ga yana kama da maganganun da Soja Boy ɗin nan. Duk sponsorin nasu aka yi su rusa arewacin Najeriya, su rusa musulunci da musulmai. Yanzu ka duba wani bidiyon shi na kwana ne yana cewa wai Bilal ina hadisan da ya ruwaito, wannan yake nuna cewa wariyar launin fata da Larabawa suke mana ya mana yawa, hatta sahabbai bai bari ba.
Irin maganganun da ya kaltuma alam badan nan.
Ka gane ai, eh. Kaga wannan da nake gaya maka, zan iya rantse maka da Allah ba musulmi bane, amma ka san al'amari da nake da rinjayen zato a kansa. To amma duk alamun ya bayyana, kuma gaba zai ƙara bayyana. Bai ma yarda da Alkur'ani da ake addini da shi ba, saboda wasu maganganun nashi tuhumar Allah yake. Irin wannan kuma suna zuwa da wasu salo ne irin na sai su ribaci irin matsaloli da ake da shi a ƙasa, sai su dinga magana akai, sai su taro mutane, daga nan sai su dinga soko maganganu. Zai magana akan insecurity, kaga ko hankalin shi zai tafi kai tunda ana fama da insecurity. Zai magana akan talauci, hankalin shi zai tafi wajen. Mutum na biyu ita ce wadda ake cewa bokorariya Lubuna. Zan iya rantse maka da Allah wa'annan tunu sun yi ridda, kawai bayyanawa ne ba su yi ba. Da take da'awar ana zaluntar mataye da sauransu, ba za ka taba ji inda take bayyana irin kyautatawan da wasu mazajen suke ba, ba ma tare da azzaluman maza. Kuma yana daga cikin wa'azukan da muke a kai. Kuma su daura da waye duk suna yi, duk bata kai malaman mu iya wa'azi ba, da sanin Allah da sanin littafan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wa'innan abubuwan duka wakilci ne na a rusa zamantakewa ta al'ummar musulmi da auratayyan mu, a hana matan mu zaman aure. Ƙarshe me za su zama? Karuwai, yan lesbian. Ka je ka tambaya, a kaso 8 malam, Kashi cikin 10, na rantse maka da Allah, duk matan da suka fito daga gidajen mazajen su ba sa zama lafiya. Sai sun ji cewa duk bala'in da suka baro a gidan mazajen, sai sun gwammace gwamma wannan bala'in da kuma bala'in zawarci da suke fitowa su samu. Ƙarshe duk ba sa iya yarda su yi wata rayuwa ba ta karuwanci ba. Wannan alheri ne?
Babu.
Abu na uku, mutum na uku, akwai zargi akan Nafisa Abdullahi wadda kuke wasan kwaikwayo na da. Akwai zargi akan ta. Akwai zargin kan cewa wannan yarinyar ta yarda. Kawai lokaci ne da ba za su bayyana ba, amma za su yi amfani da irin waɗannan daman da ake kallon su a matsayin musulmi su ribaci kwakwalen mutane da yawa. Waɗannan su ne mutanen uku da muke da zargi mai ƙarfi a kansu. Tuni sun ba wa addinin musulunci baya bisa irin furucin da suke yi. Kamar yadda Allah yake cewa, wato da yake cewa menene, la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Yanzu da ayoyin Allah da manzanninsa kuke izgilanci, da dokar Allah kuke wasa. Allah ce la ta'taziru, babu uzuri akan ku, qad kafartum ba'da, tuni kun yarda. Ko dai ya zama riddan mutum yayi shi yana cikin ransa bai bayyana ba, wannan bamu da iko akai, amma za mu iya zargi mai ƙarfi akai. Ko kuma yana nan zai bayyana nan gaba. Mutum na huɗu shine na kasa tuna sunan shi.
Mala, akwai Kaltuma ma tana cikin su.
Kaltume, eh, wannan kasan dai ban san hoton ta ba ma. Amma akwai wani wanda na gan shi a TikTok. Sunan shi ne da na gama ganin ina da yawan ganin bidiyon shi. Sunan shi ne na manta, Allah ya taimake shi. Eh, saboda ina so 'yan media su yada wannan ne. Abin da ya yi ɗazu, maganar da na ji mafi muni a kansa. Yake cewa Najeriya inda za a raba ta, yace mu arewacin Najeriya yaƙe-yaƙe za a ta yi. Ƙarshe sai ce saboda matsalar mu shine addinin musulunci, addinin musulunci shine matsalar mu. Yace addinin musulunci a wannan zamanin ba zai taɓa kawo solution ba. Yace a Saudiya da koga ta ci gaba, addinin musuluncin ta aji. Wallahi maganar da yake nan sai na fahimci dama ina zargin sa, da ya magana sai na ƙara tabbatar da maganar da yayi cewa lalle wannan yana cikin waɗanda nake zargin atheist ne, irin sa Mubarak Bala ne fa. Mubarak Bala ai shine mutum kusan na farko kafin dan jahannama da ya bayyana cewa bai yarda da Allah ba, ƙarshe zagi manzon Allah. Ka kalli duk irin furucin Mubarak Bala, duk yana kamar da irin furucin waɗannan mutanen. Na biyar ɗinsu, nawa na ambata? Hudu ko? Na biyar shine Masussuka. Shi Masussuka muna da kyakkyawan zaton dai da musulmi ne, amma ina da tabbacin yayi radda. Ko a gaban Allah zan tsaya an ba da shaida, Masussuka tuntuni yayi radda. Da haka duk da'awar da Masussuka kaga yana yin ta ne domin ya samu abin duniyar shi, ya gamsar da Turawan yamma.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, 'yan sandan jihar Kano sun yi nasarar cafke wani bawan Allah wanda ake zarginsa da yin garkuwa da mutane. 'Yan sandan Kano sun kama wani matashi mai suna Muhammad Isa Haruna, mai shekaru 28 a duniya, wanda ake zarginsa da hannu a harkar garkuwa da mutane da kuma kaiwa 'yan bindiga makamai da kayan sojoji a cikin jeji. An dai kama wannan ɗan ta'adda ne a jihar Kano bayan wani bawan Allah mai kishin ƙasa ya silale ya yi sum-sum-sum ya je ya sami jami'an tsaro ya tsegunta musu akan labarin mutumin, inda ya tabbatar wa 'yan sanda cewa sun ga mutumin yana kai kawo da kayan sojoji a jikinsa, sannan kuma yanayinsa ya nuna akwai shakku da tarin tambayoyi da ake buƙatar amsoshi daga bakinsa. Akwai dai alamar rashin gaskiya a tattare da mutumin. Wannan yasa 'yan sandan Kano ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka fara aiwatar da aikinsu domin kama wannan mutumi da ake zargi. Al'amarin da ya faru a garin Rimaye da ke jihar Kano. A binciken da aka gudanar, an gano wata jaka a hannunsa da ke ɗauke da mujallar bindigar AK-47 guda ɗaya mai harsasai 30 da ƙarin harsasai 79 na AK-47 da kayan sojoji guda biyu da hular sojoji guda uku da katin shaidar soja wato ID card na bogi na ƙarya da katunan shaida daban-daban da katunan ATM guda huɗu da kuma takalman sojoji na hamada. Wanda ake zargin, wato Muhammad Isa Haruna, ba tare da wahalar da hukuma ko kuma wahalar da shari'a ba, ya bayyana cewa waɗannan kayayyakin gaba ɗayansu ya kawo su ne ga wasu 'yan ta'adda da ke yankin na Rimaye a cikin jeji. Wato 'yan ta'addan suna cikin wani jeji da ke yankin, suna jiransa ya kai musu kayan. A yanzu haka dai 'yan sandan jihar Kano Sun shiga bincike gadan-gadan domin gano sauran mutanen da suke ƙarƙashin wannan aika-aika.